Mai sauraro, kana sauraron littafin Jaruma Yazila kashi na 5. Idan ba a manta ba, a kashi na baya mun tsaya ne a gun da sarkin yaƙi Haizar da shi da dakarunsa suka nausa cikin daji. Suka ci gaba da nausa har suka fara hango ƙurar su Hukairu da taimakon madubin tsafin da ke gurin sarkin yaƙin. Da haka har suka cin musu lokacin da suka zo daidai kan iyakarsu da birnin Misira, ya zamana suna hangowa kamar ƙofar birnin Misira. Ganin su sarkin yaƙi Zaihar sun kusa isowa ne ya sa su Hukairu jan linzamin raƙuman da suke kai, sannan suka tsaya kafin sarkin yaƙin su ƙaraso. Hukairu ya yi wa Humaira umarnin ta yi sauri ta tafi ya zuwa cikin birnin Misira, shi kuma zai tsaya domin jiran ƙarasowarsu. Abin da Humaira ta gani a fuskar mijin nata ne ya sa ba ta yi masa musu ba, sai ta fara tafiya. Tun kafin ta yi nisa ta hango iskar sarkin yaƙin gurin da mijinta yake a tsaye. Da zuwansu ba ɓata lokaci sai kawai suka rufe Hukairu da sara da suka, amma da ke jarumi ne sai ya shiga karewa tare da mai da martani. Nan fa guri ya hargitse, guda ta turnuƙe ta tokare sararin samaniya. Gumurzu ya zamana daga Hukairu sai sarkin yaƙi Zaihar ne ke fafatawar. Lokacin da ake wannan mugun artabu tsakanin Hukairu da Zaihar, tuni Humaira ta isa bakin ƙofar birnin Misira, amma sai ta ja linzamin raƙuminta ta tsaya cak, ta kasa shiga birnin. Ta juyo cikin tayin hankali tana kallon gumurzun da ake yi tsakanin mijinta da Sadauki Zaihar. Lokacin da Sadauki Zaihar ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai ya fusata ya fara amfani da ƙarfin sihiri domin ya hallaka Hukairu. Amma sai ya ga ashe shi ma Hukairu ba ƙyalle ba ne a ɓangaren tsafi, domin ƙarfi ya zo ɗaya. Haizar ya ja da baya ya dira kan dokinsa ya tsaya cak a waje ɗaya, yana tunanin dabarar da ya kamata ya yi. Ko da ganin haka sai shi ma Hukairu ya duro daga kan raƙuminsa ya gyara tsayuwa yana mai fuskantarsa, sannan ya ƙyalƙyale da dariya ya nuna Haizar da ɗan yatsa ya ce, ya kai wannan tsohon azzalumi, ba bawan azzalumai, ka sani burin mai gidanka ba zai cika ba akan iyalina, domin sun tsira daga sharrinku a yanzu tunda sun haye iyakar ƙasarku. Ko a yanzu ka kashe ni ba ni da damar komai. Yayin da Haidar ya ji wannan batu sai shi ma ƙyalƙyale dariya, sannan ya ce, ai kuwa yanzu zan kashe ka, sannan na bi iyalinka har bakin ƙofar birnin Misira, su ma na hallaka su, tun da dai sun kasa shiga cikin birnin sun tsaya suna kallo domin su ga irin mutuwar da za ka yi. Ko da jin wannan batu sai Hukairu ya juya da sauri domin ya dubi bakin ƙofar birnin Misira. Kafin ya juyo da kansa tuni Haidar ya zaro wuta wuƙa siririya mai kaifi da tsini ya wurga masa. Take wuƙar ta cike a tsakiyar ƙirjinsa ya durƙushe bisa gwiwoyinsa. Ko da Humaira ta hango abin da ya faru da sai ta tsandara uban ihu, al'amarin da ya janyo hankalin masu gadin ƙofar birnin Misira kenan suka rugo waje da gudu riƙe da makaman yaƙi su da yawa. Yayin da sarkin yaƙi ya hango sun fitowar waɗannan mayaƙa, sai ya juyo da sauri ya ruga zuwa kan dokinsa na sihiri ya zabure shi da gudu ya nufi baya. Ita kuwa Humaira sai ta jiro daga ƙasa kan raƙuminta ta falfala da gudun tsiya tana kuka zuwa inda mijinta yake durƙushe. Ko da zuwanta gabansa sai ta taɓa shi, sai ta ji ya ɓingire ƙasa ko motsi bai yi ba, alamar cewa ya mutu ba shi da rai. Nan fa ta rungume gawarsa ta sake fashewa da matsanancin kuka. Tana cikin wannan hali ne dakarun Misira suka zo gare ta suka ɓamɓare ta daga jikin gawar da ƙarfin tsiya suka tafi da ita zuwa birnin Misira tana iface-iface da koke-koke tamkar sabuwar mahaukaciya. Wannan shine abin da ya faru ga Humaira matar Hukairu bayan sarkin yaƙi ya riske su ya kashe Hukairu, ita da jaririyarsu sun tsira. A can birnin Misira kuwa, lokacin da hakimi Barzuk ya koma wannan gida nasa inda ya ajiye matarsa Nuzaira, sai ya shaida mata duk waɗannan dokoki waɗanda sarki Daksur ya shimfiɗa masa akan jaririyar da ta haifa. Ko da jin waɗannan dokoki sai ta cika da tsananin mamaki, ta dube shi ta ce, to wai shin laifin me muka yi har da sarki zai kafa wa ‘'yarmu irin waɗannan dokoki masu tsauri da yawa haka? Ko da jin wannan tambaya sai Barzuk ya turɓune fuska ya ce, ni kaina ban san dalili ba, amma ba mamaki akwai babbar hujja da ta janyo mana hakan. Saboda haka in dai kina son mu tsira a rayuwarmu da mutuncinmu, lalle ki kiyaye waɗannan dokoki. Daga wannan rana kuwa Nuzaira ta ci gaba da renon jaririyarta. Da ranar suna ta zo sai aka raɗa jaririya suna Yazila, tunda Nuzaira ta a cikin wannan gida na mijinta a cikin birnin Kisra ba ta taɓa bin hanyar gidan sarauta ba, bare ma ta ga sarki da idanunta, bare kuma jaririyar da ta ke reno. Tafiya sannu sannu, kwana nesa, dare na wucewa, kwanaki na shuɗewa, sai aka wayi gari yarinya Yazila ta cika shekara 7 a duniya. Nan da Yazila ta zama sananniya a birnin Kisra saboda kasancewarta Ta taso da tsananin kyau da kuma jarumtaka, domin tun a sannan tana iya ɗaga ƙato komai girmansa ta rankwaɗa shi da ƙasa, har sai da ta kai cewa ana shirya mata gasar kokowa da mazaje majiya ƙarfi, tana zama zakarar gasar. Daga nan kuma sai lamari nata ya ƙara samun ci gaba, domin ta fara koyon sarrafa takobi, mashi, kwari da baka. Duk mutumin da ya fara koya mata amfani da kayan yaƙi sai ya ga ta fi shi ƙwarewa a cikin kwanaki 3 kacal. Tunda Yazira ta taso daga wata farar laya a wuyanta, ta ga wata farar laya a wuyanta, ba ta son abin da zai raba ta da layar ba, dare da rana har kwanciyar barci kuwa. A taƙaice dai ba ta cire layar ba, kuma tana iya tuno lokacin da mahaifiyarta da Hakimi Barzuk ya sa mata layar, saboda ba ta fi shekara 5 ba a duniya lokacin. Ko da wasa Yazira ba ta taɓa bin hanyar gidan sarki ba, kuma ko ji ta yi sarki zai shigo cikin gari, to ba za ta fita ba daga cikin gidan, domin a rayuwarta babu abin da ta tsana ta gani ko ta ji zancensa face sarki. Abin da bata sani ba shine wannan laya da aka rataya mata a wuya ita ce sanadin da ta ji ba ta son ta ga sarki. Ana nan cikin wannan hali har Yazila ta cika shekara 18. A lokacin ne kyawunta ya ruɗe gaba ɗayan jama'ar birnin Kisra, ya zama na cewa duk inda mutum ya je sai dai ya ji ana labarinta. A fagen jaruman ƙasa kuwa al'amarin ba wucewa tunani, ya wuce tunanin mai tunani, domin duk sa'ad da aka fita yaƙi da mutanen birnin Misra tana musu mummunar ɓarna, wata jaruma guda ɗaya take ci mata tuwo a ƙwarya, wanda ita ce sarkin yaƙin mutanen birnin Misra a wani lokaci. A wannan lokaci dai Darziya ta ji ana yi wa jarumar kirari da Basadaukiya Dabira. Babban abin takaici a wajen Yazila shine bata taɓa ganin fuskar wannan abokiyar gaba tata ba, domin duk sa'ad da za ta fito yaƙi tana rufe fuskarta ne da hular ƙarfe. Aƙalla Yazila da Dabira sun fafata ƙazamin yaƙi kamar sau huɗu, amma duk sa'ad da suka haɗu kare jini biri jini suke yi, ko da rauni suka yi wa juna sai ka ga raunin ya zo adadi ɗaya baya gotawa. Su kansu suna matuƙar mamakin wannan al'amari. Babu irin ƙoƙarin da Yazila bata yi ba don ganin ta cire hular ƙarfen da take kan Dabira ta ga fuskarta, amma abu ya gagara. Akwai wata rana da Dabira ta tambayi bokanta wanda ake kira Mushrid bin Affan, ta ce da shi, ya kai abin dogaro na, ya za a yi na sami nasara akan abokiyar gabata Basadaukiya Dabira, na kai ta ƙasa kuma har na cire hular ƙarfen da ke kanta na ga fuskarta? Ko da jin wannan tambaya sai boka Mushrid ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya ce, idan har kina son ki samu wannan nasara sai dai ki cire wannan laya da ke wuyanki, ki je har cikin fadar sarki Daksur ki yi arba da juna. In dai kika yi haka sai kin nasara akan jaruma Dabira, har ki mata rauni sama da adadin wanda za ta yi miki, kuma ki kai ta ƙasa ki cire hular ƙarfen da ke kanta ki ga fuskarta. Amma ki sani cewa ranar da wannan tashin hankali irin wanda baki taɓa ga irinsa ba. Ko da jin wannan batu sai jaruma Yazila ta sa hannunta ta kama wannan farar laya da ke wuyanta da nufin ta cire ta, amma sai ta ji kamar an soka mata allura guda 1000 a sassan jikinta. Ba hiri ta saki layar ta kama ihu kuma ta faɗi ƙasa a matuƙar galabaice tana haki, kamar wanda aka yi yunƙurin cire ruhinta. Nan take ta jiƙe sharkaf da gumi, da ƙyar ta ɗago da kanta ta dubi boka Mushrid ta ce, me yasa na kasa cire wannan laya daga wuyana, kuma ta yaya zan iya rabuwa da ita? Wace amsa boka Mushrid zai ba wa jaruma Yazila? Yaushe jaruma Yazila za ta yi arba da fuskar sarki Daksur? Yaya aka yi Basadaukiya Dabira ta zama sarkin yaƙin birnin Misra? Shin ita ma ta zama musulma ce? Ina labarin mahaifiyarta Humaira? Shin Nuzaira da Humaira za su sake ganin juna? Mu haɗu a jaruma Yazila kashi na 6 don jin ci gaban wannan bayani. Kuna sauraron daga Bashir Abdulaziz Bulangu.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.